Dr. Sajid, kashi na 46. Bauchi. Sakamakon gwajin da aka mata ta miƙa masa, a tunaninta wannan labari zai sa shi farin ciki. Sai dai ga mamakinta yana gama karanta takardar ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya sauke ki lafiya. Yaya, sai yaushe za ka kwantar da hankalinka da abin da ya faru? Arif yana buƙatan ka, ni ma haka. You have to stop worrying too much about Nazira. All you can do for her is prayers." Ta tashi ta shige ɗakinta saboda ta ji haushin abin da ya yi. Ta ɗauka labarin cikinta zai sa shi farin ciki, ko da na yau ne kaɗai, amma sai bai nuna excitement ɗin shi a kai ba. Ya jima a zaune a falon yana tunani kafin shi ma ya shiga ɗaki. Ganin bai ganta a nasa ɗakin ba, sai ya leƙa ɗakinta, ya same ta ta kwanta a kan gado, ta lulluɓe duk jikinta. Ya zauna gefen gadon ya ce, "Fatima, ki haƙuri don Allah." Ta buɗe fuskarta ta kalle shi cikin muryan kuka ta ce, "Allah babu adalci cikin wannan lamari. Ni da Arif duk muna da haƙƙi a kanka. Dan Nazira ta zaɓi ta bijire maka ba shi zai sa ka share mu ba. Nuna mana kake kamar we did not exist at all." Ta ƙarasa maganar tana goge hawaye. "Ki haƙuri da ni, ki taya ni da addu'a Fatima, ina cikin ƙunci." Ta taso ta rungume shi tana ɗan shafa bayansa a hankali. Dama kullum aikinta kenan lallashinsa tunda Nazira ta tafi. "Inna, kin gani ba ruwana idan aka shigo aka miki koran wulaƙanci, dan na riga na sayar da gidan nan. Yanzu da kika gani na zo ɗiban duk wasu kayana masu amfani ne, sauran zan zub da su wa almajirai." Laure ta ci gaba da magiya tana roƙon ‘yar tata, ka ce ita Shamsiyar ce ta haife ta. "Ki ji tausayi na Shamsiyya, idan ba za ki bar ni a nan ba, ki tafi da ni, zan bi ki Abujan." Shamsiyya ta yi tsaki, "Allah ya kiyaye, ni da kin ga tafiyata." Ta cilla mata 10,000, ta ja akwatinta ta kai waje inda mai mota ke jiranta. Ta dawo ta rufe ƙofar gidan ta wuce ta bar Laure da ihu. Tunda Shamsiya ta tafi, Laure ta yi zaman dirshan a ƙofar gidan tana tunanin abin yi. Ƙarshe ta yanke hukuncin zuwa wajen boka ta nemi magani, ko Sulaiman zai yafe mata ya maida ta ɗakinta, dan nan ne rufin asirinta yanzu. To idan ta ce wajen boka za ta, bata san ina za ta samu wanda zai mata aiki mai kyau ba. Ƙarshe ta yanke shawarar neman wani boka da suka taɓa zuwa da Inna Hansai lokacin tana da rai. Ta yafa ɗan gyalanta mai kama da tsummo kara, ta ɗauki kuɗin da Shamsiya ta bata ta yi gaba. Wajen ƙauye ne tukuf. Bata yi tunanin za ta iya gane wajen ba sai gashi ta iso. Da kwatance aka nuna mata gidan. Da ta isa gidan sai ta samu wasu mata su biyu na fitowa daga gidan. Ta ƙarasa wajensu tana faɗin, "Sannunku, kun samu ganin malam kuwa? Na ga kamar ranku a ɓace yake." Ɗaya daga ciki ta ja tsaki ta ce, "Wai ashe ya mutu tun wata 2 da suka wuce." Laure ta dafe ƙirji tana cewa, "Na shiga uku, yanzu ina zan samu wanda zai min aiki da gaggawa haka?" Ɗayar ta ce, "Ai ba shi kaɗai ba ne ya iya aiki, ina akwai mai zuwa Gombe? Akwai wanda aka taɓa min kwatancensa a can, wai ya iya aiki." Laure ta langwaɓa kai ta ce, "Ba ni da kuɗin mota ne, da na je." "Kar ki damu, da mota na zo," in ji matar farko. Dukkansu suka ɗunguma zuwa wajen motar Hajiya Ladi, ta ja su sai Gombe, wani ƙauye can ta wajen Tula suka nufa. Ba su isa ƙauyen ba sai wajen ƙarfe 7 na dare aka musu kwatance suka shiga cikin dajin da ƙafa saboda mota ba ta shiga. Su uku suna tafiya kowa da abin da ke tafe da ita. Sun yi tafiyan kusan minti 20 kafin suka isa gidan Boka Tuyaya. Daga nesa suka hango hayaƙi ya turnuƙe illahirin gidan, amma zuciyarsu wasai suka ƙarasa bukkar. Hajiya Ladi ce ta fara kutsa kai cikin gidan. Ta ci karo da wata mata zaune a kan tabarma ta zuba tagumi. Da gani kuɗi sun zauna mata don kayan jikinta kaɗai ya isa ya tabbatar maka da hakan. Ta gaishe ta sai a sannan ta ɗago ta kalle ta. "Don Allah Boka Tuyaya muke tambaya," in ji Hajiya Ladi. Su Laure su ma sun ƙarasa shigowa. Matar ta ɗan yatsuna fuska ta ce, "Tun ɗazu ya shiga ɗakin tsafi yana min aiki har yanzu bai fito ba. Ku zauna ku jira shi." Suka samu ɗan nesa da ita suka zauna suna jiran tsammani. Kusan minti 10 da zamansu suka ji ihu daga ciki. Gaba ɗaya suka tashi tsaye lokaci guda suna kallon juna. Jin ihun ya yi yawa.
Sai Laure ta ce, "Kai jama'a, anya lafiya?" Bilkisu da suka zo tare, wanda duk cikinsu ita ce mai ƙarancin shekaru, ta ce, "Ko dai za mu shiga mu duba ne, dai ihun wahala ne wannan." Matar da suka samu a wajen ta ce ba za su shiga ba, ai boka ya bata umarnin ta jira shi a nan ne. Kafin su ƙara wani maganar, boka ya fito a gigice yana sumbatu, duk jikinsa tabo sai sosai-sosai yake. Lokacin da aka sake shaɗa boka, sai ya sake ƙwala ihu, "Wayyo!" Jin ƙaran saukar bulala kuma ba su ga bulalar ba da mai dukan ya sa dukkansu suka fice daga gidan a gigice, ko takalmi ba su tsaya ɗauka ba. Cikin gudu su ma suka fara jin saukar bulala a jikinsu ta ko'ina. Nan suka shiga ihu suna ba da haƙuri. Ba su fasa gudun ba don tunaninsu gudun shine mafita. Abu da duhu suka ranta cikin jeji ba tare da ko kallon gabansu ba. Da safe mutane suka tsinci gawar Hajiya Ladi a bakin titi, jikinta duk taban duka. Bilkisu kuwa suma ta yi amma bata mutu ba. Aka shiga jejin duba sauran saboda bayan farfaɗowar Bilkisu ta sanar da su abin da ya faru. Gawar Madam Binta suka tsinta ita ma a yashe bayan mummunan raunuka da ta ji. Gidan boka kuma ya ƙone ƙurmus. Ganin ba su ga gawansa ba, suka tabbatar da shi gidan ya ƙone. Ba a samu gawar Laure ba sai washe gari har ta fara wari. Aka damƙa wa jami'an tsaro, sai dai ganin yadda gawar ta lalace ya sa kawai suka ce a binne ta bayan an ɗauki hoton gawan. Yaɗa hoton gawan Hajiya Ladi, Madam Binta da Laure ya sa 'yan uwansu suka san me ya faru. Cikinsu Laure ce kaɗai ba wanda ya nemi ƙarin bayani a kanta har yanzu. Bayan sati ɗaya, Anty Zahra na chatting a WhatsApp sai ga shi a wani group an turo hotunan gawan su Laure tare da bayanin abin da ya faru. Da farko ta gane gawan Laure, sai dai bata san inda ta wayi matar ba. Ta jima tana tunanin inda ta san fuskar, amma bata tuno ba har Abba ya shigo ya same ta a haka. Bayan ta karɓi jakarsa ta kawo mishi ruwa ya sha, take nuna masa hotunan da aka turo, ta ƙara da cewa, "Ni kan diye kamar na san ɗaya daga cikin matan nan, amma na rasa a ina." Ta nuna hoton gawar Laure. Haƙiƙa Allah ba azzalumin bayinsa ba ne, gashi tun daga duniya Allah ya nuna mata sakayya, in ji Abba da ya gane fuskar Laure sarai. "Yaya, ka san ta ne?" "Lauratu ce, yayar ummin su Nazira." Anti Zahra ta riƙe baki tana maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Abuja. Maiwan, gatan da kake nuna wa yarinyar nan yayi yawa fa. Gani za ta dinga yi kamar a sama muke samun kuɗin, ba aikin shi ake yi ba. Wannan asibitin ya ci maka kuɗi da yawa, gashi this year stock market ya crash and things are not stable since then. Imagine ka sai mata waya irin tawa, ga expensive laptop, you paid for her computer training, feeding her, you even give her a job. Haba Maiwan, ko 'yar da ka haifa albarka, Zaituna ta faɗa yayin da take taya shi saka kaya. Ko uffan bai ce ba, ya wuce gaban mirror ya ɗau comb ya fara taje gashin kansa. Ta ɗau turare ta fara fesa masa. Still ta ci gaba da ƙorafinta, "Ni ba abin da ya fi ɗaga min hankali kamar yadda mutane za su dinga ganin ta da daraja kamar ita ma wata ce, bayan ba ta inda muka haɗa dangi." Hannunta ya riƙe ya kalli cikin idonta ya ce, "Wow, I'm impressed Zaituna. Har kin san na kashe kuɗi wajen ginin asibitin nan and stock market ya crash, which of course I lost millions. But then abu ɗaya nake buƙata a wajenki, ba damuwa da kashe-kashen kuɗin da nake yi ba, zaman lafiya da kwanciyar hankali shi nake buƙata. Idan kika ban wannan ya fi min komai. Naziha is like Azra to me. So ko ma me na mata ba damuwarki ba ne. In fact, I'm sponsoring her education daga farko har ƙarshe. Bayan nan kuma idan ta tashi aure ni zan mata duk abin da uba ke wa 'yarsa a lokacin aure. Allah ya kiyaye, ta faɗa tana haɗe rai can cikin zuciyarta kuma tana faɗin. Kafin watan nan ya ƙare ma za ta bar min gida, balle har ka samu damar sponsoring karatunta. Ya kissing goshinta ya ce, "Sai na dawo, take the kids to school on time. Kin san za su yi rigimar ni zan kai su tun da yau za su koma." Bai jira mai za ta ce ba don yanayin fuskar ta kaɗai ya nuna masa ranta ya ɓaci. Ya fice daga ɗakin ɗauke da briefcase ɗinsa ya sako ƙasa, dama ya riga ya karya. Ganin Saratu na shirya breakfast ɗin yara a dining ya ce, Ziha ta shirya ne? Yanzu ta shiga ɗaki za ta shirya, sai dai bata karya ba. Ya ce, "Ki haɗa mata abincin ta tafi da shi, ta same ni a waje." Tunda Saratu ta shigo ta ce mata Uncle Sajid yana jiranta a waje. Ta fara shiryawa da sauri da sauri. Dama tun da asuba Zaituna ta shiga kicin ta shirya wa Sajid breakfast ɗinsa shi kaɗai. Dama idan ta yi hakan Saratu ce za ta yi wa yara breakfast. Shi ya sa ma da Zihar ta fito ta ga Saratu na aiki a kicin ta tsaya ta taya ta. Wani abaya ta saka fari ƙal mai adon wasu ƙananun stones kalar golden ta wajen wuya da hannu, ta rolling gyalen da yake golden shi ma. Ta saka flat shoe baki, sannan ta riƙe baƙar purse ta fito ta karɓi ƙaramin basket a hannun Saratu ta fita da sauri. Tun daga nesa ta lura da kallon da yake mata. Wannan ya sa ta rage sauri ta sunkuyar da kai. Yana jingine jikin mota cikin baƙin suit. "Good morning, uncle. Kin daina saka hijabi ne yanzu?" Ya faɗa ba tare da ya amsa gaisuwarta ba. Ta ɗan ɗago ta kalle shi suka haɗa ido, ta yi saurin sauke idonta. Har ga Allah tun dama ta fi saka gele, musamman idan ta saka gown. Tun tana Kano ma haka take. Rasa me za ta ce masa ta yi, kawai ta juya da nufin ta je ta sako hijabin. Ta ji ya ce, "Zo ki shiga mota." Ya ilahi, ba dai uncle ya yi fushi ba. Ta dawo ta shiga motar. Sai da ta shiga sannan shi ma ya shiga motar. Driver ya ja motar suka fice daga gidan. Tana ɗan murza yatsunta a hankali yayin da ƙanshin turaren shi mai sanyi ke shiga jikinta a hankali. Kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta daure ta ce, "Uncle, I'm sorry. Tun da na zo nake ɓata maka rai. I'm very sorry." Ajiye wayarsa ya yi ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ziha, ke amana ta ce. All I'm doing is for your best interest. Ba wai ina son takura miki ba ne." Har suka isa asibitin ba wanda ya sake magana. Haɗa ta yayi da wani staff ɗinsa ya wuce nashi ofis ɗin saboda surgery da za su fara ƙarfe 7:30 na safe, kuma 7 ta riga ta yi. Ta ji daɗin fara aiki da pharmacist ɗin mai suna Amber Steven. Budurwa ce amma za ta kai 34 years haka. Bayan sun fito daga surgery ɗin, yana zaune a ofis, kiran abokin shi Alhaji Isa ya shigo. "Mutumina, ka turo min address ɗin asibitinka, yanzu haka ina cikin Abuja." "Okay" kawai ya ce ya katse kiran. Kusan 45 minutes sai ga Alhaji Isa ya shigo ofis ɗinsa. Yana ganin sa ya tashi da sauri ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Dukkansu suna murmushi. Bayan an gaisa, Sajid ya masa jagora don ya ga asibitin nashi. Alhaji Isa ya masa addu'ar samun alkhairi. Alhaji Isa abokin Sajid ne sosai, lokacin da yake internship ɗinsa a John Hopkins Hospital suka haɗu. Ya kawo mahaifiyarsa za a mata aiki. Ganin su 'yan Najeriya ne ya sa suka saba sosai har aka sallame su. Ba su bar zumunci ba, duk sanda Sajid ya je Najeriya sai ya je Kano wajensa. Haka shi ma idan harkokinsa suka shigo da shi ƙasar Amerika sai ya nemi Sajid ɗin, har zuwa lokacin da Sajid ɗin ya dawo Najeriya gaba ɗaya. Ya zo bikin buɗe gidan Sajid ɗin, amma bai samu ya zo buɗe asibitin ba saboda baya ƙasar a lokacin. Yana shigowa Najeriya washe gari ya shigo Abuja ganin asibiti. Suna zama ya miƙa masa wata envelope wanda da ka gani ka san na invitation ne. Sajid ya buɗe envelope ɗin ya fito da invitation card ɗin da ke ciki yana karantawa. Ganin sunan Alhaji Isa da Asma'u ya sa shi kallon Alhaji Isa da sauri ya ce, "Ba dai ƙara aure za ka yi ba?" Dariya Alhaji Isa ya yi sannan ya ce, "Abokina, ai na gaya maka sai na cika huɗun nan, to gashi nan ka gani." Sajid ya girgiza kai ya ce, "Alhaji, yaushe ka aurar da ‘yarka da har za ka ƙara aure? Matarka ta uku ma ai bai kai shekara 3 da ka aure ta ba ko?" Sajid kenan, "Ni fa ba pastor ba ne kamar kai mai auren zobe, ni raya sunna zan yi na cika mata huɗu cas." Sajid ya yi ƙaramar ajiyar zuciya ya ce, "Well, ra'ayinka kenan, amma bazawara ce ita ma ko?" Alhaji Isa ya yi ƙaramar dariya ya ce, "Ai abin da ya sa na auri bazawara wancan karan saboda taimakawa yaran ɗan uwana ne kar su yi nisa da mu. Wacce zan aura yanzu budurwa ce, in fact yarinya ce ƙarama, bana ta cika shekara 19." Sajid ya zaro ido yana faɗin, "Haba Alhaji, at your age kana auren yarinya irin haka? ‘Yarka ta fari fa ta girme ta sosai, gaskiya ba girman ka ba ne. At 51 years Alhaji, da dai ka nemi wacce ta girma."
To, an zo wajen, angon Zaituna.
Ka ga Sajid, ɗan shekara 25 nake ganin kaina tun da na fara neman yarinyar nan, so bar maganar shekaru. Ran Sajid a ɓace ya ce, "Ka bani mamaki Alhaji, ko za ka auri budurwa, ka auri matured girl mana, ba yarinya ƙarama da yaranku uku ma duk sun girme ta." Bai ƙarasa maganar ba wayar Alhajin ta fara ringing. "Yawwa, alhamdulillah, bari ka ji soyayyar yarinya," ya faɗa game da ɗaukan kiran ya sa a hands free. "Baby na, ya hanya? Fatan ka isa lafiya." Alhaji ya karairaye murya yana kashewa Sajid ido ya ce, "Princess, na iso lafiya. Wallahi har na fara missing ɗinki." "Ni ma na yi missing ɗinka sosai baby. Don Allah ka dawo da wuri."
Banda tafiyar dare. Kar ki damu my princess, zan dawo da wuri. Zan kira ki anjima, muna tare da Sajid yanzu. La baby, dama a wajensa kake, ka ba wa Uncle Sajid ɗin mu gaisa. Alhaji ya miƙa wa Sajid waya. Sajid wanda tun da suka fara wayar yake mamakin wannan al'amari.
'Yar shekara 19 za ta auri ɗan shekara 51. Ko da yake yaran yanzu sun ɓaci da son kuɗi, yanzu haka don kuɗin Alhaji Isa ta amince da auren. Da ƙyar ya karɓi wayar suka gaisa sannan ya miƙa masa. "Yanzu dai ka gamsu da cewa ba auren dole za a mata ba ko?" Sajid ya girgiza kai kawai ya ci gaba da kallon katin. Can ya ɗago ya kalli Alhaji Isa ya ce, "Zan je Lagos ranar Alhamis. I don't think I'll be able to make it to the wedding." "Wallahi baka isa ba. Duk yadda zaka squeezing schedule ɗinka ka yi, amma ba zan ɗaga maka ƙafa ba." "Well, I will try, but ban yi alkawari ba." Dariya Alhaji Isa ya yi ya ce, "Ko kai fa, ni fa fata na gare ka kafin shekarar nan ya ƙare, ka ƙara mata kamar biyu haka. Kaga kai ma ka fita sahun masu auren zobe, kai ko ɗaya ma bani da wannan ra'ayin Alhaji." Alhaji Isa dai dariya kawai ya yi.
Ƙarfe 6 Ziha ta iso cikin gidan, gaba ɗaya a gajiye take, ga cikinta da ke ciwo. Ta ajiye purse ɗinta ta kwanta kan gado tana tunanin yadda lokaci guda rayuwarta ya canja. Mutanen da ta haɗu da su wajen training, ganin irin kayan jikinta, wayanta da kuma motar da aka kawo ta ciki yasa suke mata kallon babbar yarinya. Lizzy har tambayar ta ta yi wai ita 'yar gidan waye, ita dai murmushi kawai ta yi ta share tambayar. Tana wanka ta jiyo muryan Azra tana ƙwala sunanta tana faɗin, "Nazi, my mom is calling you." Inna lillahi ta fara maimaitawa a zuciyarta tare da saurin ƙarasa wankan ta fito. A gurguje ta saka doguwar rigan bacci pink ta fito. A falo ta same ta tana zaune ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Nesa da ita Ziha ta tsugunna ta ce, "Anti, gani." Harara ta watsa mata kafin ta fara faɗa.
"Saboda samun wuri da kika yi, my one zai tafi wajen aiki ke ma kika saka ɗuwawunki a mota ku tafi tare, kamar tsarin ki ne shi? To wallahi a hirɗinki, a hirɗinki ki sake zama cikin motar da mijina ya zauna. Idan hakan ta faru to ki kuka da kanki, kuma baki da matsayin da za a dinga zuba miki abinci kina tafiya da shi. Matuƙar ba za ki iya karyawa a gida ba, ya wuce ki kenan." Sannan sai kuma ta yi shiru jin tsayuwar mota a cikin compound ɗin, ta san tabbas Sajid ne. "Tashi ki bani waje, mayya kawai," ta faɗa tana jin tsaki. Ziha ta tashi da sauri ta shige ɗakinta, fitowar da bata sake yi ba kenan. Ƙarfe 11 na dare ciwon cikinta ya yi tsanani, gashi ba magani a ɗakinta, ta duba ko'ina babu. Ganin abin na shirin fin ƙarfinta sai ta fito daga ɗaki tana daddafa gini ta shiga ƙwanƙwasa ɗakin su Yasar. Yasar ya yi bacci, Yamin kuma yana kallo a laptop. Jin ƙwanƙwasa ƙofar da ake yi ya yi yawa ya sa shi tashi da sauri ya zo ya buɗe. Ya kalli Ziha tsaye, murya na rawa ta ce, "Please Yasar, ka taimaka min da pain reliever idan kuna da shi." Kafin ya bata amsa, ta ɗan yi nishi tare da ƙara matsa filo da take riƙe da shi a cikinta. "What is wrong with you, Naziha? Should I call uncle?" Ta girgiza kai tana faɗin, "Just help me with paracetamol, please." Ya juya ya shiga dubawa bai samu ba, don haka ya ɗau waya ya kira Sajid. Sajid na zaune a study room yana yin aiki a kwamfuta, kiran Yamin ya shigo. Ganin Yamin ne ya ɗauki kiran da sauri yana faɗin, "Yamin, lafiya?" "Uncle Saj, please ka sauko, Naziha is sick." Ya ajiye wayar da sauri Sajid ya fito daga ɗakin. A bakin ƙofar ɗakin su Yamin ya ganta ta tsugunna sai murƙususu take yi, shi kuma Yamin ya tsugunna gefenta yana mata sannu. Yana isowa Yamin ya miƙe ya ce, "Yawwa uncle, wai cikinta ke ciwo."
Bai ce komai ba, ya sa hannu ya ɗauke ta ya nufi ɗakinta. Yamin ya bi bayan shi, ya shimfiɗa ta kan gado, har lokacin tana riƙe da filo. Ya kalle ta ya ce, "Is it your period?" Ta gyaɗa masa kai. Ruwan zafi ya ce Yamin ya kawo masa da ƙaramin towel. Kafin ya dawo, ya ɗauke filon da ta riƙe, ya sa hannunsa yana ɗan danna mata cikinta zuwa wajen maranta. "Akwai maganin da kike sha ne?" Ya tambaye ta. "Yes, amma ya ƙare." Yadda maranta ya riƙe lokaci guda. Ta tashi ta kwantar da kanta kan cinyar Sajid tana juyi. Ya ɗan riƙe ta da kyau yana mata sannu. Yamin ya kawo ruwan zafi da ƙaramin towel. Sajid ya ce mishi ya haura sama ya ɗauko first aid kit a falonsa ya fita da sauri. Gyara mata kwanciya ya yi, ya sa hannu a hankali ya fara ɗaga rigar sama. Ta yi saurin riƙe hannunsa duk da yanayin da take ciki, amma ta san matsa mata ciki zai yi, kuma kunyarsa take ji saboda wutan ɗakin a kunne yake. Gashi doguwar riga ne kaɗai, ba wando ta ciki. Ya janye hannunta ya ci gaba da ɗaga rigan har sai da ya kai ta daidai ƙirjinta. Ta rufe idonta don ba za ta iya haɗa ido da shi ba. Ya ɗau towel ɗin ya saka cikin ruwan zafi, ya fitar da shi, ya matse, ya fara danna mata ciki da shi. A haka Yamin ya kawo mishi kit ɗin, ya karɓa, ya ce ya je ya haɗa mata tea marar shuga, ya kuma kawo mata ruwan da za ta sha magani da shi. Ya ci gaba da danna mata ciki zuwa wajen maranta. Yamin ya kawo tea mai kauri da ruwa. Sajid ya karɓa ya ce ta tashi ta sha tea ɗin, amma kunya ya hana ta ko motsawa. "Uncle, is there something else I can do for you?" Sai lokacin ya tuna Yamin yana tsaye kansu, gashi Ziha is almost half naked. Ya yi saurin jan bargo ya rufe mata cinyoyinta ya ce, "It's late, Yamin, go and sleep." Yamin ya ɗan yi murmushin gefen baki sannan ya fita.
Bayan ya yi wa Ziha Allah ya ƙara sauƙi. To, Yamin ma dai ya yi murmushi. Duk yadda take jin kunyarsa, haka ta daure ta karɓi tea ɗin ta sha rabin mug. Tana ajiyewa ya ce sai ta shanye tas, haka ta shanye, sannan ya bata diclofenac ta sha. Ya ci gaba da danna mata ciki har ruwan ya yi sanyi. Zuwa lokacin kuma ta ɗan ji relief. Kusan ƙarfe 12:30 bacci ya ɗauke ta bayan ta gama juye-juye da murkususu a jikin Sajid. Bayan ya gyara mata kwanciya ya tattara wajen, ya jima tsaye a kanta yana ganin yadda take bacci so peacefully. Ya ɗan sunkuyo daidai fuskarta ya tofa mata addu'a, sannan ya kissing goshinta ya ce, "Good night." Ya kashe mata wutan ɗakin ya fita. Haka kawai yake hawa stairs ɗin yana murmushi. Zaituna ta jima da bacci, don haka shi ma shirin bacci ya yi ya kwanta. Da nake karanta wannan episode ɗin sai na tuna labarin General Nasir Zaki wacce Munira take hantarar Kyauta Kwatam. To, Zaituna ma dai tana nan tana hantarar Ziha.
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.